Alhamdulillah, mun dawo kamar yadda a baya mun soma jawabai akan wannan ranaku masu albarka. To muka kuma samu aka dan huta, za mu dora kan abin da yake akwai. An rawaici hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara Abi Huraira yadda, ya karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyabin ahabbu ila Allahi an yi ta'abbada lahu fiha, babu wasu raneku mafi soyuwa wurin Ubangiji da yake so a bauta masa a cikinta min ashir Zulhijja, kamar 10 nan na Zulhijja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya adulu ya yu'dalu siyamu kulla yawmin minha bi siyami sanatin. Ana gwargwada lada na kowane azumi daga cikin waɗannan raneku guda 10 da azumin shekara. Wa qiyamu kulli lailatin minha, da tsayuwar dare a cikin kowace dare daga dararen wannan raneku guda 10 na farkon Zulhijja, bi qiyami lailatul qadri, da tsaye daren lailatul qadri. A'a, to da wannan ne malamai suke kallon wayannan dararen, wai wani irin darare ne wayannan ranekun, wani irin raneku ne. Lailatul Qadr nan a cikin Ramadan guda ɗaya ɗaya tak ake samu. To amma kuma ga wanda in an tsaya za a bayar da falala, za a ba da ladan tsaye daren lailatul qadrin gaba ɗaya. To saboda haka sai sahabbai suka ɗauki aiki kan wannan, kuma abin da ya kamata kenan mutum ya in yana neman alkhairan Allah ya samu. Akwai hadisi da aka rawaita daga Sa'id bin Jubair, shi ya rawaita daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yadda. Abdullahi bin Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin, babu wasu rane ko afdalu inda Allah da suke mafifita gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, walal amalu fihinna ahabbu ila Allah, wanda soyuwar aiki zuwa ga Ubangiji azza wa jalla ya kasance a cikin su, min hazihil ayyam, kaman wa'annan raneku. Yani min al ashri, ya ce yana nufi daga raneku guda 10 na Ramadan. Sai ya ce fa aksiru fihinna min at-tahlil, manzo Allah ya ce ku yawaita daga la ilaha illallah a cikin su, wa takbir, ku yawaita daga da fadar Allahu akbar ciki, wa zikirillah, ku yawaita da dai ambatan Allah ko ma wani iri. Wa inna siyama yawmin minha, ya ce haƙiƙa azumtar wuni daga wannan raneku guda 10, ya adulu siyama sanatin, yana daidaitar azumtar shekara guda. Wal amalu fihinna, manzo Allah ya ce aiki a cikinsu yudha'afu, ana ninninkawa bi sab'i mi'atin, da ninki 700 da ifin na ninke-ninke. Saboda hakan Nana wannan aiki a cikin wayannan raneku alkhairi ne da mutum in ya dumfare su zai gani. Ba gushe ba shugabanninmu akan wannan tafiya suke kanta, wanda kai ma in Allah ya maka katari kanta, sahabbai suna kai da sauran mutanen dukkan ahlul khairi akan wannan suke. An karɓi hadisi na gaba daga Imamu Anas bin Malik, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce kana yuqalu fi ayyamil ashri, ya kasance ana faɗa a cikin wuni guda 10 na ƙarshen na farkon Zulhijja, bi kulli yawmin alf yawmin, ana ninka dukkan wuni da ninkin wuni 1000. Wal amalu fihinna, aiki a cikinsu, ya ce wa yawmu arfata, shi kuma ranar wunin nan na ranar Arfa, shi kuma ana kwatanta shi da 10,000 yaumin, da raneku waɗanda suke 10,000 na raneku. Ƙala ya ce ya ani fil fadli, yana nufi a cikin falala. Wannan hadisi shi ma Imamu Baihaqi ya rawaito da Asbahani da isnadi na Baihaqin wanda ya ce la ba'sa bihi, babu laifi da wannan isnadin. To shi idan ka ji hadisi na manzo Allah, ko da an samu da'ifi na hadisi wanda dukkan su ma ba mu kawo, idan aka same shi ittafaqal huffazu ala jawazil amal bil hadisi da'if, huffazu sun gamu akan Aiki da hadisi ra'ifi a falalar aiki aw targhib wa tarhib, kamar yadda Imamu Nawawi ya faɗa a cikin littafin na mashhuri wanda yake na Arba'in Nawawi. Sannan kuma an rawaici hadisi shi ma daga Auza'i ya ce, balagani, labari ya ishe mun, annal amala fil yawmi min ayyamil ashri, cewa yin aiki a cikin wuni daga raneku guda 10, ka kadri gazwatin fi sabilillahi, kamar gwargwadon ladan yaƙi ne cikin ɗaukaka addinin Allah. Yusamu naharuha, wanda ake azumtar wuninta, wai hurasu lailatuha, ake kiyayar dararanta, illa an yaktassa, illa an yi hutassa imru'un, sai dai idan an keɓanci mutum a lokacin da ya fita wannan yaƙi bi shahadatin, da shahada. To idan mutum ya shahada a kan kansa, to shine ba za a haɗa ba. Amma in dai ya je ya dawo lafiya bai ba, to ladan aikin da i zai dawo da shi dama wanda Ubangiji yake bayyanawa. To amma bai kai wannan ba. Qala al-Auza'i, Auza'i ya ce wani mutum daga kabilar Mahzum shine ya zantar da ni wannan hadisi, wanda shi kuma ya karɓa daga Annabi alaihi wa alihi salatu wa taslim. To saboda haka Nana wannan yana daga cikin abubuwan da idan mutum ya tsaya kansu za a ainihin bashi wayannan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ala ayi halin yana bayyana falala ta ayyuka a matsayinsa na wanda Allah ya aiko da littafi mai tsarki, zancen Allah kai tsaye, wanda kuma shi ya san fassararsa. Domin Qur'ani abin da Allah yake nufi da shi, Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu rage wani abu face mun kawo shi cikin littafin nan Alqur'ani. To sirrin da ke cikin Alqur'ani babu wanda ya san shi, sai aka kawo rayuwar Annabi Muhammadu gaba ɗaya ita ce fassarar Alqur'ani. Don Ubangiji ya ce bil bayyinati wadh zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Ya masoyin mu, mun saukar da wannan ambato gare ka, shine Alqur'ani, dan ka bayyana wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar gare su, wala allahum yatafakkaruna, ko sai tunani abin da ka gaya musu na falala su ɗauka, sa yi tunani abin da ka tsoratar da su wanda yake bayi da kyau su bar shi, abin da ka ce a yi dole su yi shi, wanda aka ce a bari a bari. To ala ayi halin wayannan hadisai su ne suke dilala. Kaga azumi a cikin wayannan raneku ya fi yin azumi a kowane irin raneku wanda ake da su, in ba wanda Allah ya wajabta ba, domin aikin da Allah ya wajabta kamar azumin Ramadan, shi wannan ba a haɗa shi da kowane aiki. Amma nafsin ranekun ka tsaya kai wa Allah aiki a cikin su, to babu wani aiki da za ka yi wa Allah kamar aiki a cikin wayannan raneku. Saboda haka salihan bayi suke raya su, wasu baka samu gaba ɗayan guda 10 azumta su suke yi, wasu kuma su rarraba. Da shi sa wannan fassara ce ta maganganun da manzo Allah yake faɗa, fassara Alƙur'ani ce. To idan ka duba wancan abubuwan da Annabi ya zaɓan maka, ko a mutanen da suke Arfa ko mutanen da suke Mina in an fita, da sauran duk ayyukan da ake aikin hajji, ayin ka kula zaka ga wayannan aka fi takbir, tahmid, tahlil da tasbihi. To idan mutum ya riƙe wayannan insha Allah ta'ala a ciki ya ɗauke su yayi da yawa kar ya kaɗan, to zai ga abin da yake buƙata duniya da lahira insha Allah ta'ala Allah ya tsara masu shi. To ala ayi halin rikici da wasu za su kawo a ce wai dole sai ka haɗa, za ka iya ɗaukan kowane ƙwaya ɗaya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya bayyana cewar da sahabbai suka yi masa magana, zahaba ahlud dusur ya rasulullah, zahaba ahlud dusur bil ujur. Suka ce ya manzo Allah, ma abuta yawan dukiyoyi sun tafi da ladaddaki. Yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah, wa yasumuna kama nasumu, sannan suna azumi kamar yadda muke azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da sauran dukiyoyinsu. Sai manzo Allah ya ce awalaysa Allahu qad ja'ala lakum ma tusaddiquna bihi, yanzu Ubangiji ku bai sanya abin da za ku yi sadaka da shi ba? Sai suka shiru suna jin shugaba. Sai ya ce wa inna bi kulli tasbihatin sadaqatun, dukkan tasbihi idan kun yi za a ba ku ladan sadaka, dukkan tahmidi in kun yi za a ba ku ladan sadaka, dukkan tahlili la ilaha illallah in kun yi za a ba ku ladan sadaka. Sai ya ce wa fi bid'i ahadukum sadaqatan, a cikin farjin ahadikum ɗayan ku Za a ba da ladan sadaka. Sai suka ce, ya Rasulallah, yanzu ɗayanmu ya zai kewa buƙatarsa, sha'awarsa, sannan kuma lada ya kasance ciki? Sai annabi ce, ku bar labari, da zai ɗau sha'awar tasa ya sanya ta cikin haramun, zunubi zai kasance kansa? Suka ce haka ne ya Rasulallah. Ya ce to hakan nan yake, idan ya sa a cikin halal shi ma za a bashi ladan sadaka. To a nan annabi ya gaya mana bi kulli tasbihatin sadaka, dukkan tasbihi idan an yi za a ba da ladan sadaka. Bi kulli tasbihatin sadaka, in an yi dukkan tasbihi in ka zauna shi kadai kake yi za a baka ladan sadaka. Wa bi kulli tahlilatin sadaka, haka dukkan tahlili la ilaha illallah in ka zauna ka yi wa Allah shi ita kaɗai in ka ɗauka ka ne Allah zai baka ladan sadaka. To idan ka ɗauka akan wannan yan uwa zaka ga ashe kowanne ka ɗauka ka lazumce shi, musamman kai zaɓi, shugaba ya yi zaɓi ya nuna da abin da za a yi babu kamar la ilaha illallah. To idan mutum ya ɗauka ɗin nan ya yi ta bugata, don Allah yadda ya yi arziki, domin ita ce kuɗin da ya fi kowane kuɗi daraja a lahira, wanda lahiran nan ita aka sa gaba. Saboda haka yan uwa mai da hankali, zamani ya kai laifi ya zama kamar numfashi wajen mutane a yanzu. Duk wanda ya ce ma ba yin laifi to ce ne ɗaya, domin ya yi ƙarya a gaban ka, ita kuma kaba'ira ce. To saboda hakan nan ne meye maganin wannan? Saboda hakan nan yawan ibada. Annabi ya ce ittabi'u sayyi'atal hasanata tamhuha, ku bi mummuna da kyakkyawa ta shafe ta. Haka manzo Allah ya faɗa. Ashe in ka yi mugun aiki wani ma baka san shi ba ne, domin duniya yanzu karatu ba kowa ne ma san meye ma halal ba meye haram. Wani abin da baka zato kai kana ganin ma kamar ba komai kake ba, nan kuwa yana cikin manya-manyan miyagun ayyukan da suke muhulikat. To idan mutum ya tara hankalinsa ya mai da hankali wajen daidaita rayuwarsa, sai je lahira lafiya kalau. Domin da abin da ake zato zai faru cikin rayuwa yanzu ya riga ya gabato. Ko da wani lokaci za ka iya samun kanka a ainihin komawa. Ita kanta duniya a yanzu ba abun mamaki ba ne juma'a mai zuwa ta tashi. Sannan kuma a kan kanka ko ma bata tashi ba, kai ka tashi ai ka tashi, in ka tafi lahira ai ka tafi. Saboda haka muna ba yan uwa shawara kowa ya mai da hankalinsa kan irin wannan rane ko ka a riƙa ba su suna wucewa. Hikimar da shugaba ya bayyana da su, to ya bayyana ne don mu ɗauka mu aiki da su mu je mu samu sakamako wajen Ubangiji. Saboda haka muna fatan Allah ya gyara rayuwarmu, ya taimake mu, ya sa albarka cikinta, ya tsare mana sharri fili da ɓoye, abin da zai tada hankalin mu duniya da lahira Allah ya mana maganinsa. Allah ya kiyaye imanin mu da addinin mu. Wannan kuma gidan talabishin muna fata Allah ya sa masa albarka, ya ƙara ɗaukaka shi, ma'aikatan Allah ya musu albarka, ya saka musu da alkhairi, Allah ya jibanci gyaruwar lamarin mu, Allah ya ba mu wanya da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah.
Allah.